Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mai magana da yawun shugaban kasa ya soki matakin Bola Ahmed Tinubu na yi wa afuwa ga wasu mutane. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Bayan afuwar da Bola Ahmed Tinubu ya yi ga wasu 'yan Najeriya 175, an fara cece kuce a faɗin ƙasar. Tsohon hadimin shugaban kasa a yankin kudu maso gabas, Dr. Joseph Ono, ya buƙaci Bola Ahmed Tinubu da ya sake tunani kan afuwar da ya yi. Rahoton Vanguard ya ce Ono ya ƙunshi matakin yi wa Maryam Sanda da wasu masu laifi laifin miyagun ƙwayoyi. Rahoton Vanguard ya ce Onosu ya kushe matakin yi wa Maryam Sanda da wasu masu laifin miyagun ƙwayoyi. Shugaban ya yi afuwan ne ga mutane 175 bisa shawarwarin kwamitin na musamman, ciki har da masu laifin kisa, laifin ƙwayoyi da kuma wasu baki daga ƙasashen waje. Maryam Sanda ta sami hukuncin kisa ne a shekarar 2020 saboda kashe mijinta Bilyaminu Bello yayin wani rikici tsakaninsu. Ono ya bayyana matakin a matsayin mara da'a kuma takewar adalci, yana mai cewa za a iya lalata martabar gwamnatin Tinubu a idon duniya. Ya ce bayar da afuwa ga waɗanda aka kama da miyagun ƙwayoyi kamar Weke Francis Chibuze da Isaac Justina babban kuskure ne da ke buƙatar gyara. Ya ce duk da cewa doka ta yarda, amma wannan mataki ya saba gaskiya da adalci, yana cutar da dangi wadda aka zalunta. Ya kara da cewa yafewar Maryam Sanda bayan ta jawo asara ga iyalan Bello na iya rage darajar rayuwar ɗan adam. Ono ya yi gargaɗin cewa yafewa masu fataucin ƙwayoyi na iya ƙarfafa miyagun ɗabi'u a cikin al'umma, musamman tsakanin matasa. Wannan matakin ya nuna cewa fataucin ƙwayoyi ba laifi ba ne, wadda hakan ke lalata tarbiyyar jama'a, a cewar Ono. Ya kuma ce hakan zai iya ɓata sunan Najeriya a wajen kungiyoyi kamar su UNODC da rage ƙarfin gwiwan hukumomin tsaro irin su NDLEA da 'yan sanda. Ya kara da cewa wannan yana karyar da tsarin doka, yana rage darajar waɗanda suka sadaukar da rayukansu wajen tabbatar da hukunci. Daga ƙarshe ya roki shugaba Tinubu da ya janye wannan afuwa ta hanyar duba lamari a fili domin tabbatar da gaskiya da adalci. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.